Wani saurayi ne zombie suka cije shi, wato ko horo. Bayan sun horo cije shi, ya san cewa to wannan fa abin fa dole sai ya fitin ɗinsa fa. Sai 'yan ajinsu da 'yan ajinsu irin 'yan makaranta suka so ya tafi, ya ce, "Kin ga, ki haƙuri, nan budurwarsa ce." Sai ya bata sunansa a jikin rigarsa. Nan fa ya ɗauko wani abu ya ƙara mata, ya karɓi sunanta, shi ma ya karɓi sunanta, ya riƙe ta, ya rungume ta, saboda ya san shi horo ne fa. Nan fa ya gudu, ya ja ya biyo horayen, suka biyo shi da gudu, yana so ya ɗauke musu hankali abokansa 'yan makarantar su gudu. Nan fa ya hau saman bene fa, ya hau benensa da ya hau, su kuma suka samu 'yan makarantar suka samu suka tsallaka suka sako suka gudu da kuma ya ja horayen. Nan fa da ya fa sana biyo shi ko ya tsalle ya hau wani guri. Nan fa suka dinga biyo shi, kun san horo shi baya ganin gaban sa, ya to ko to yake. Horukan suka dinga faɗa ƙasar ramin, dukkan su gaba ɗaya ranka ta horukan nan duka da suka mutu. Suka dinga faɗa da ramin nan, wannan sama yake saman bene ya hau can sama, suka dinga faɗawa za su zo su kama shi. Gaba ɗaya horukan nan suka fita ranka ta kaf. Nan ku kannan abokan nashi suka gudu, sai can sai ƙwaya ɗaya bai faɗa ba, sai ya tsaya. Nan ganin ya faɗa ya tsaya ƙwaya ɗayan nan, ya kalle shi yana kallon sa, kuma daman abokai ne su ma, bai gama zama horon ba. Nan fa gashi nan fara zama horo shi ba. Nan fa ɗayan abokin nasa ya shaƙe shi zai kashe shi, akan zai cuce shi zai kashe shi, yana ta zagin sa. Ka san shi horo, faɗan horo haka yake. Nan fa ya zo ya kwakwale mai ido, ya dinga dukan sa, yana felle shi, iya dukan sa, iya dukan sa. Shi kuma ɗayan daman abokinsa ne. Daga nan fa sai ga sojoji suna so su takin ɗin garin. Nan fa aka turo rocket gaba ɗaya aka kashe garin gaba ɗaya. Ai ko ya kama shi wullo, suka faɗo ƙasa da shi da yaron da horon suka faɗo ƙasa. Nan fa ya rage tana kalla fa, tana tunani, ta zo tana jimamin cewa mijinta ya tsaurayinta ya mutu. Ta dinga kuka, ta zo wannan gurin da inda aka wannan bom ɗin. Sakamakon turan garin, ko in ce sojin garin, suka tashi garin gaba ɗaya, saboda garin ya zama na horuka gaba ki ɗaya. Nan fa ana nan haka ne fa, akwai wata yarinya a cikin sau na mai ɗaure da idon na a ciki, sai ga horukan nan sun biyo ta fa. Nan ma ita ma ashe wani horon ya ciji wannan yarinya ita ma fa. Nan fa ta fara tunanin za ta fara horo, ga ta zo ta gansu, ganin ta ga za ta zama horo kawai, can kawai sai ta tsaya, saboda kar ta gani. Nan ɗaya daga cikin sai ya gane fa yarinya fa ta tsaya fa. Can sai ya jiyo, iya ganin ya jiyo, zai ya jiyo yana neman ta, bai ganta ba. Suka tsaya suna so su tafi da ita, kawai suka tana cin wani mutumi, tana haɗe wani mutumi, ita ma ta zama horo. Nan fa ta biyo ƙawarta ta danna za ta sha jininta a ƙasa, za ta danna, wani zai ɗauki abu ya buga mata, ko sai ya fasa. Ita ma kuma ta ƙi ci, ta kasa cizon ƙawarta ta, saboda ta san ƙawarta ce. Nan ma sun tofa kenan fa, sai ga so suka hango sojoji da bindigogi. Sojojin nan suka ɗebe su, suka taimaki wannan mutane, aka kashe horukan nan.